A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kai tsaye yan uwa kuna tare da Asankawi TV daga nan cikin garin Kano, daga unguwar Northwest. Muna yi kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu daga dukkan sharri, ya riskar da mu dukkanin alkhairi, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda yan uwa suka sani, wato wannan channel mai tarin albarka yana gabatar da karatuttuka, raddi, fassarar mafarki da shauran abubuwa da muke amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Yau idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama, za mu kawo muku amfanin wato rai ɗore guda huɗu a cikin jikin ɗan adam. Sai dai muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku kuma yi mana share, ku danna like domin sanar da ku duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wato maganin gargajiya magani ne wanda wato shine asalin magani wanda muka gada, kuma ko in ce shine asalin maganin da aka sani, wanda shi kansa maganin wato asibiti da ake haɗawa ana haɗa shi ne da wato itatuwa na abin da ya shafi wato gargajiya, wanda sarrafa shi ake yi, ana zamanantar da shi, a fito da shi a ya ce ake fito da shi. Da haka yan uwa, insha Allahu, kamar yadda muka yi alkawari, za mu ba ku fawa'id na wato rai ɗore a jikin ɗan adam. Kuma yan uwa, kada ku manta, Asankawi Native Medicine, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harakar addu'a daga nan garin Kano, ita ce take gabatar muku da wannan shiri. Kada ku sha'afa, muna tare da ku yan uwa. Kamar yadda yan uwa suka sani, wato rai ɗore yana ɗaya daga cikin abubuwa na gargajiya waɗanda suke tasirantuwa da jikin ɗan adam su amfanar da shi matuƙar amfanarwa. Yana ɗaya daga cikin amfanin wato rai ɗore a jikin ɗan adam, wato ya danganta, amma za mu yi magana akan abin da ya shafi wato gari, zallar garinsa. Akwai wanda ake yin siraci haka, akwai, ya danganta dai, amma dai za mu ɗauki ɓangaren wato zallar garin rai ɗore da kuma yacce za a yi amfani da shi domin jikin mutum ya amfana. Yana daga amfanin rai ɗore na farko shine wato yana wanke jini. Rai ɗore yana wanke jinin ɗan adam. Na biyu kuma yana maganin wato hawan jini. Iyaka garin rai ɗore a dinga tafasawa a ruwa, a dinga tafasawa a ruwa, ba da kunu ko fura ko nono ko abin da ya kama da haka ba. A kullum a tafasa a ruwa, alal aƙalli mutum ya sha kofi ɗaya, to yana maganin wato cutar hawan jini. Yana daga maganin wato rai ɗore na uku kenan, yana maganin wato typhoid da malaria. Idan mutum yana fama da ciwon typhoid da malaria, wato zai iya yin amfani da garin wato rai ɗore ya tafasa ya sha, to yana maganin typhoid da malaria. Alal aƙalli a sha koda sau biyu ne a rana. Yana daga maganin wato rai ɗore, yana maganin wato kasalar jikin ɗan adam. In dai abu ne wanda ya shafi wato yawan kasala, to aka nemi wato rai ɗore aka dinka tafasa shi, a dinka amfani kuma da jar kanwa, to insha Allahu wannan yana magani matuƙa sosai, yana kore wannan damuwar. Kamar yadda muka faɗa yan uwa, ya ce ake amfani da shi, wato ana neman garin rai ɗore. Alal aƙalli idan mutum zai amfani da shi, ana neman kamar rabin, afuwan yan uwa, ba rabin cokali ba, ana neman kamar cokali ɗaya. Idan ka nemi cokali ɗaya sai ka zuba shi a ruwa, alal aƙalli ka samu kamar kofi biyu ko kofi ɗaya, tunda ya danganta da yanayin yadda za a tafasa ruwan, akwai wanda zai ƙone. To idan ka nemi kamar kofi ɗaya da rabi, tunda kofi ɗaya ake so ka nema, sai ka ɗora akan wuta ka tafasa shi. Idan ka tafasa sai ka tace ruwan, ana so ka dinga shan sa da ɗuminsa da ɗuminsa. To insha Allah in dai abu ne wanda ya shafi wato matsalar abin da ya shafi wato hawan jini ko typhoid da malaria ko kasalar jiki, sannan kuma yana wanke jinin ɗan adam. Wannan kaɗan daga cikin wato amfanin rai ɗore kenan guda huɗu, wanda insha Allah idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da damar wato ci gaban wannan shiri, insha Allah za mu kuma kawo muku wani amfaninsa wato a jikin ɗan adam. Muna fatan yan uwa ku taya mu da addu'a.
Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe mu, kuma kuma ku taya mu da yin share na wannan program da kuma yin subscribe da danna like domin ƙarfafar mu mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan fa'idoji domin amfanar da ku da mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato hadiyar wannan fa'ida da na bayar shine ka yi mun share kuma ka danna mun subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine iyaka abin da nake buƙata da gurinka. Kuma yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna ba da magunguna na gargajiya tun daga kan abin da ya shafi maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, abin da ya shafi ciwon shuga, duka muna har hada wato magunguna na gargajiya masu ƙarfi, masu amfani sosai a jikin ɗan adam. Sannan bayan haka akwai sabulu da muke haɗawa na warware sihirin jiki, abin da ya shafi matsalar lalacewar harkokin kasuwa, abin da ya shafi matsalar aljanu da kuma hayakinsa, duka muna har haɗawa domin amfanar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shauran ayyuka wanda idan alaka ta kulla a tsakanin mu to shine za mu san yanayin alakar da za mu da kai. Kuma wannan cibiya ta Asanka United Medicine tana tura sakonta a dukkanin faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen waje. Matukar alaka ta kulla a tsakanin mu, ka siyi kayan mu, ka ba mu full address, muna da agent a cikin garin Kano wanda ko a ina kake a Najeriya ko a ƙasashen waje, insha Allah sakonka zai zo har a garin da kake, har kuma a unguwar da kake, insha Allah. Nambar waya yan uwa da za ku iya tuntubar mu, za ku gani ga tana a jikin screen, 07066677916. Ta wannan nambar waya za ku iya kiran mu direct ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp, ya danganta, wala Allah fassarar mafarki ko matsalar magungunan gargajiya ko matsalar jinnu ko abin da kama da haka. Mune wa 'yan uwa fatan alkhairi, Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.